A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin darussanmu na wannan channel Annahjul Hameed TV. Yau kuma muna ɗauke da wani darasi taƙaitacce amma mai matuƙar muhimmanci matuƙa da gaske, wanda na san da yawa ƴan uwa za su so a ji shi. Shine wasu abubuwa ƙwaya shida wanda a mafarki in ka gansu suna nuni a bisa maita. Wala Allah maita shine ake cema kambun baka, kamar yadda an sha saɓani kan cewa akwai maita ko ba maita, da kan kuma wanda suke cewa kambun baka duka shine wanda kowa yana da shi. Saboda haka akwai riwayan hadisi, duk da ban bincika ingancinsa ba, kullukum mi'yanun illa man burika, cewan dukkaninku kuna da wannan nau'i na kambun baka sai wanda aka sa wa albarka. Ma'ana dai ko sai wanda ya sa albarka ko wanda aka sa wa albarka. Shi yasa idan ka yabi abu ake so ka ce barakallah. Idan ka ga abu mai kyau ka ce wannan abu mai kyau ne, ka ce barakallah. To wannan sammun dafin bakin naka to ka kashe shi akan abu. Kuma ni a iya wato ɗan gwaje-gwaje da na yi, ni ban ga abin da yake ɗawainiya da mu a society mu yake sa mu kwan gaba kwan baya ba kamar shi wannan dafin baki ɗin. Yabo ko akasinsa, yabo ko akasinsa shine yake murɗewa ya zama wa mutum jifa. Idan ya zama maka jifa sai ya zama taɓa maka ƙwaƙwalwa. Gashi dai ana ganin ka lafiyayye amma ƙwaƙwalwarka bata da lafiya, zaka dinga yin abin da ba na hankali ba ne. Amma kuma ba za ka yadda ba kai muddin ba a wato ka samu waraka daga wannan cutar ba. Shi dukkan mugun abu ƙwaƙwalwa yake taɓawa, ko kambun bakan ko jifa, in ya hau mutum to ƙwaƙwalwarsa zai taɓa masa. Idan ya taɓa masa ƙwaƙwalwarsa to ba zai taɓa yadda a nuna mai gabas a ce gabas ba ce. Inda ƙwaƙwalwar ta nuna mai nan ce gabas. Saboda haka da zaka ƙaddara zai yi wani abu sai ka ce masa ba haka ya kamata ya yi ba, ga inda ya kamata ya yi, kuma zahiri hakan ya kamata a ce ya bar bai yi nan ɗin ba, nan zai yi. To amma ƙwaƙwalwarsa ce mai za ta yi a'a nan za ka yi, to nan ɗin zai yi, kuma sai ya je ba mafita, ya dawo komai ya lalace. In kuma aka kuma ɗora shi akan hanya to ba zai yi tunani mai kyau ba. Sam tunani mai kyau wanda yake mai mafita ba zai shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Tunani mai kyau wanda yake da mafita ba zai dinga shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Saboda haka ko za ka ɗora shi akan abu sau dubu, in dai wannan ƙwaƙwalwar bata samu lafiya ba to ba za a samu mafita ba, hargitsewa al'amari zai dinga yi, hargitsewa al'amari zai dinga yi. Shi yasa da yawa ƴan uwa a dinga sa albarka. Mai kanti ne yake sai da kaya yake ciniki, kai wane yana ciniki, to Allah sa albarka dan Allah, sai a dinga rufawa da haka tabarakallah, to ka kashe mai bakin abu. Amma in ba haka ba to za a sha matsala. Za mu iya tunawa Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da ya tura 'ya'yansa Masar su je su yo awo a gurin Annabi Yusuf, a lokacin ba su ma san shi ba ne. To ya yi musu wani umarni ce la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Ku dai ga ku ƴaƴana maza ku 11 za ku je su gari da ba a san ku ba. To in kun je garin nan kar ku shiga ta gari guda, kar ku shiga ta ƙofa guda, kai ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Kamar garinmu na Kano misali, zaka zo gidan sarki sai a ce to ɗaya wane ya shigo, kai Bunyaminu ka shigo ta ƙofar Wambai, kai kuma Yahuda ka shigo ta ƙofar mata, kai kuma Lawi ka shigo ta ƙofar Mazugal, kai kuma wane ka shigo ta Kabuga, kai wane ka shigo ta Gadon Ƙaya, kai wane. Sai kun zo gidan sarki sai ku haɗu sai ku shiga. Ba tare da kun taho ku 11 'ya'ya maza kyawawa 'ya'yan mutum ɗaya. Duk inda kuka wuce za a yi ta cewa kai wayannan yaran ko daga ina, ko ƴan gari ne, ƴaƴan waye wannan, kai wannan kaga wasu kyawawa, kaga wasu ya ce to kar ku shiga ta gida guda. Ba wani abu zai tare musu ba. Allah ya ce ma kana guni anhu min Allah min shay'in, ba wani abu zai tare musu daga Allah ba. A'a, al-akhdhu bil asbab ne, riko da sababai ne wanda Allah bai hana mu ba. Kai riko da sababai amma ka dogara da Allah. Kakka cewa mu mun dogara da Allah ba abun da ya isa. A'a, kai riko da sababai.
Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda zai fita daga wannan, sanda zai fita daga Madina, daga Makka zai yi hijira. Allah ya ce masa innal ladhi farada alaikal qur'an laraduka ila ma'ad. Anan aka yi mai alƙawari bai ban maka ba, Allah ya ce zan dawo da kai, sai na dawo da kai garinka. Wannan alƙawarin fa na Allah ne. Amma saboda tsabar sanin Allah da tsoron Allah da manzo Allah sallallahu alaihi yana koya mana yadda ake yin rayuwa. Amma tare da haka mu ga yadda yayi tafiyar mana zuwa Madina. Ai kaga da sai a ce to ai tunda Allah ya ce zan dawo, kawai zan kama hanya a fili a gaban kowa zan tafi ba wanda ya isa. A'a, sai aka bari sai da daddare aka tsara aka fita, kuma da aka fitan ma aka tafi aka je wani kogo aka batar da sawun mutane, aka kwan uku. Kaga yadda ake kai abincin, idan Nana Asma za ta je ta kai abinci, sai wannan mai kiwon nan ya biyo ta, ina ga Amir bin Fuhairata ko waninsa, sai ya biyo ta da tumaki, sawun da ta yana goggogewa dan dai ka a biyo a gane suna wannan ramin, ana waye da waye. Ba a yadda da alƙawarin Allah ba, an yadda da alƙawarin Allah amma ana nuna mana riko da sababi ne kawai. Shi sababi ba a dogara da shi, ba a dogara da shi. Dan haka kakkace kai ni bana cutan mutane, waye zai mun wani asiri, ko kuma ni waye zai mun wani abu? Waye gaya maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa san alkhairi ga kowa, amma Bukhari ya rawaito mana cewa an masa sihiri, Labidu ya masa sihiri. Kuma Nana Aisha ta ce har sai da ta kai ana riya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu kuma bai yi ba. Eh, duk da sihirin bai taɓa al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi, duk abin da ya shafi wahayi da isar da sako, wannan ba sihirin da zai taɓa nan. A wasu 'yan al'amura dai na mutuntaka, wanda mutum na mutuntaka su ne Nana Aisha ce za ta sa an riya masa yayi abu kuma bai yi ba. To kuma kai waye kai? Sai an ce ka ɗau mataki ko kai abu zai ga ai mu kaza, ni ba na yi wa kowa sharri. Ba wanda yafi kowa, ba wanda yafi ko san alkhairi ga kowa irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ga yadda al'amarin. To ga Annabi Yaqub yana cewa ai a kas su shiga. To wannan bakin yana da mugun tasiri wajen wato cakuɗa al'amura. Eh, cakuɗa al'amura. Da haka ake yin wato riƙo da asbab wajen ganin cewar Allah ya tsare mutum daga wannan. A cikin darussan mu za mu ci gaba da ɗan wayar da kan mutane don akan wannan al'amari, domin kusan shine mafita. Duk al'amura wallahi kusan in kaga sun rikice maka, ɗan kasuwa ne ko ɗan, wallahi mafi yawa surutu ne yawa a kanka kuma baka ɗaukan mataki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. To akwai wasu abubuwa guda biyar. To in Allah ya so ka sai ya nuna maka ga matsalar da take damun ka ta hanyar mafarki, sai a nuna maka saƙo ne za a tura maka ta hanyar mafarki. Saboda haka to kai kuma idan ka ga wannan saƙon, to shikenan sai ka ɗau mataki a kai idan ka ga wannan saƙon. To wayannan abubuwa ƙwaya biyar ga sunan su ne suke ai ƙwaya shida kai afwan, su ne suke yin nuni afsa. In ka gansu a mafarki to wato akwai kambun baka a tare da kai, ko a cikin harkokinka ko a cikin al'amuranka. Na farko sai kai mafarkin ido, kuma idon gashi nan mai launi, mai kala-kala, musamman kaga koren ido a mafarki. In kaga koren ido a mafarki, wannan yana nuni a bisa maita, shine ko kambun bakan kamar yadda ake faɗa. Kuma mutum ya bijira da hasada, bakin mutane ya haushi, ya bijira da sa idon mutane, tasirin idon su ya haushi. Saboda haka wannan kenan. Ko kai mafarki, wannan da a cikin na ɗayan ne, ko kai mafarki wani ya tsira maka ido, ya tsira maka ido, to shi ma alama ce cewa lallai akwai tasirin ido a cikin mu'amalanka. Amma ba kakka ji na ce wani ya tsira maka ido kaga wani ka ce maye ne, a'a ba haka ba ne wallahi. Ba kuma ina faɗa wai dan ko tsoron kada a haɗa rigima ko a'a, ba haka ka zancen yake ba, shi wannan ɗin da ka gani ba ne. A kawai saƙon da ake isar maka ka sani matsalar ka tana da alaƙa da sa ido da aka maka, wani idansa mai mugun abu ya sa ma kake samun matsaltsalu. An fahimta? Ba shak za a iya nuna maka wani da ka sani sai ka zaci ko shi ne yake maka wani abu, ka ce ai malam mai fasara mafarki ne ya faɗa. A ni ban faɗa ba, ba shi ba ne ba. Kawai dai ana nuna maka kai maganin, ka lalubi wannan maganin na ido da ayoyin Qur'ani ga sunan duka, mutum ya su ayatul kursi, su ma zitun bi sir inna Allah sayubdulu, ga sunan duka a Qur'ani. Na biyu shine harful ain. Harful ain, an baki kenan na Larabci.
In ka gan shi a mafarki an rubuta a takarda, ko an rubuta shi a katanga, ko an rubuta shi a rufin gida, to wannan yana nuni matsalar da kake ciki hasada ce da sa ido. Hasada ce da sa ido take damun mutum, harful ain. Idan ka ga an rubuta wato harful ain a jikinka, kana mafarki sai ka ga jikinka an rubuta maka harful ain, to suka ce yana nuni a bisa cewa a jikinka akwai sihiri. Kaga an rubuta ainun a jikinka, to wannan yana nuna cewa a jikinka akwai sihiri. Na biyu kenan. Abu na uku shine at-talassus. Abu na uku da yake nuni a bisa cewan kambun baka ya same ka ko kana tare da kambun baka, suka ce shine at-talassus. Wato talassus shine kaga mutum yana wato laɓewa, yana bincike, yana so ya ga wani abu. Ko kai ne kuke tsaye sai ka hangi wani gayi can a cikin katanga ya leƙo da idonsa ta cikin wata kafa yana kallon ku. To aka ce wannan yana nuni zuwa cewan matsalan da kake ciki ana nuna maka cewa ta ido ce, wato sa ido ne ko kambun baka ne da makamancin wannan. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, karyewar abubuwa. Karyewar abubuwa da kanta, kai mafarki kawai kaga ƙwarya ta hwaɗi ta fashe. Yawwa, to wannan yana ɗaya daga cikin manyan alamomi da suke nuna mutum yana tare da wato ainu, yana tare da hasada, ma'ana akwai sa ido a cikin al'amarinsa, akwai kambun baka, kuma akwai hasada ta yi tasiri ta mutane masu magana da surutu. Sannan yana daga cikin abin da wato abu na biyar, yana daga cikin abin da yake nuni a bisa shi wannan mutum yana tare da kambun baka ko al'amarin kambun baka ya masa tasiri a harkokinsa ko harkar karatunsa ko harkar lafiyarsa, shine mafarkin naman raƙumi a cikin tukunya an ɗora shi akan wuta. To duk wani nama da ka sani na wata dabba, malaman fassara mafarki suna yabon wannan mafarkin. Duk wani nama na wata dabba zaka samu arziki ne ko alhairi ne ko samun kuɗi in ka cire naman raƙumi. Naman raƙumi shi kaɗai ne suka ce matsala ne, yana nuni cewa kai mai mafarkin na ana maka hassada, akwai masu sa maka ido, ko kuma akwai wanda suka yi ma kambun baka ko wani sihiri ko wani abu makamancin wannan. Amma naman raƙumin in nunanne ne, dafaffe ne, Ibnu Sirin ya ce ba laifi da shi, amma ɗanye kaga an ɗora shi a tukunya ana tuƙa ana dafa shi, to wannan. Sai na ƙarshe, na shida kenan, wasu sunaye suna yin nuni a bisa kambun baka, kaga an rubuta su ko ka ji wani ya faɗe su a mafarki, ko kaga wani ya ɗauki takardar da take rubuce da wannan sunayen, to yana nuni a bisa kana da cutar kambun, ma'ana ma kambun baka ya kama ka ko harkarka ko wani abu naka dai wanda ya shafe ka. Wannan wani sunaye ne? Na farko wato kibiya, ka ji wani ya faɗi kibiya kan a bacci, ko ka ga an rubuta sunanta kibiya ɗin a jikin takarda, ko ka ga wani ya ɗauka a bacci, ko mashi, ko ka ga an rubuta sihiri, ka ga an sa sihiri ko tsafi kenan da Hausa. To wanda ko ka ga wato an rubuta barewa, ita ma barewa ko idanta ko ita barewar kanta, ko a ka ga ido kyakkyawa, an zana ido kyakkyawa. To wayannan abubuwan duka, ko ka ji wani ya faɗe su ya ce kai kyakkyawan ido a bacci, ko ka ji wani ya ce barewa kana bacci, to ko ka ji an ce kibiya ko mashi ko tsafi, a ce tsafi ko a ce sihiri, ko ka ga an rubuta ko ka ji an faɗa, ko ka ga wani yana ɗauke da su a rubuce a jikin takarda, to duka wannan ana gaya maka cewar tasirin kambun baka ya kama ka. Lallai lallai sai ka tashi tsaye kai addu'a, ka nemi tsari daga sharrin bakunan mutane, kuma kai taka tsantsan. In mai surutu ne kai, to ka rage surutu. In mai cewa ai an buga harka jiya na samu miliyan kaza, ai ran nan da muka yi wata harka, to ka daina surutu. Wannan surutun naka yana jawo maka matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana katari, ya mana tsari daga dukkan shari, ya kiyaye mu dukkan bala'ai. Sai mun kuma haɗu a darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.